أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, ‘yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka ga na rubuta muku, saƙo ne takaitacce nake so na isar ga ‘yan uwa musulmai waɗanda suke da kishin addinin musulunci a ransu, kuma suke son su ga gaskiya ta yi nasara a ko'ina, kuma suke neman hujja da dalili ba kame-kame ko hayaniya ba. Dalilin su na rubuta wannan saƙo, saboda tun da garin Allah ya waye yau nake samun kiranye-kiranye na ‘yan uwa daga sassa daban-daban kan tattaunawan da ya faru jiya a fejin Sarki Zaki tsakanina da Asadul Izala, mushen kura kenan ko? To wannan tattaunawa, har ga Allah, har ga Allah, ban so a ce uslubin da shi wato ya mayar da uslubin ba kenan, ban so a ce haka ba kwata-kwata. Sabila da na zo ne ta hanya mai sauƙi ta yadda zan gabatar da tambayoyina kuma na bashi shawarwari, sabila da duk mutumin da zai fito gaban duniya ya yi magana na ilimi, to ya kamata in dai akan addinin musulunci zai yi magana, to ya san yadda zai rufe tsaraicinsa, wato tsaraici na ɓangarori daban-daban. Babban tsaraici shine jahilci. Ka zo ka ce za ka yi magana akan abin da baka da ilimi a kai, ka zo ka yi magana akan abin da baka da tamakkuni a kansa. To idan kana magana haka a gaban mutanen duniya, to kai kana ganin cewa kamar mutanen duniya suna fahimtar ka, amma suna da wani medical da suke gane haƙiƙanin ka waye kai. To ni na daɗe ina ganin waɗannan abubuwan dangane da shi a Musa Yusuf, wadda abubuwa ne masu yawa masu ban mamaki ƙwarai da gaske. Tun daga kan abubuwan da ya shafi uslubinsa na karantarwa, da yanda ya ɗauki kansa shehi ne babba mai girma, malami mai almajirai, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Amma abun kunya sai kaga abubuwa basit, ƙananun abubuwa na mubtadi'ai wanda 'yan firamare muke koya musu da 'yan sakandare, nan nan aljaru wal majrur, nan nan mudafun wal mudafu ilai, duka ba a san yadda ake gudanar da su ko irabun su yake ba, sai kaga abubuwa wato abun tausayi ƙwarai da gaske. To babban abin da nake so na haska ma 'yan uwa shine, duk wanda ya ji abubuwan da muka tattauna ya san cewa ban zo da hayaniya ko da harigido ba. Na zo ne don ya yi magana, amma da na zo don na yi magana sai ya tattare gaba ɗaya, ya shiga cikin fargaba da tsoro, yana ganin kamar cewa kamar na zo da wani makami ne zan hallaka shi. Alhali kuma ba wani abu na zo da shi ba, na zo magana ne na fatan baki kawai. Imma na ba da hujja, imma na ba da hujja, hujja na ta yi sama, imma kuma shi ya bani hujja, hujjansa ta yi sama. Abu ne ɗayan biyu. To amma babban abin da masu hankali za su hanga cikin al'amuransa shine, wato shi yana tsoron a kayar da shi. Wannan kuma babban illa ne, babban matsala ne. Idan dai kai mai da'awa ne, mai wa'azi, in dai gaskiya za ta ɗaukaka, to a kayar da kai sau dubu kar ka damu. Sabila da dan gaskiya kake aikin ka, ba dan a kayar da ni ba. Idan da a maka gyara sau dubu, in ka tabbatar da wannan gyaran, eh, da gaske gyaran aka mun, za ka karɓi gyaran ka runguma, ka yadda da cewa kai mai kuskure ne. Amma ya kore ma kansa shi fa ba zai iya kuskuren da za a gyara masa ya yarda ya karɓi wannan gyaran ba. Sannan ya kore ma kansa shi ɗin nan wani ne wanda ba zai iya yarda a zauna da shi a nuna masa gaskiya ya ɗauki gaskiyan ba. To waɗannan matsaloli sai suka sa wato daga zuwa kawai ya tayar da fargaba, ya tayar da maganganu, ya tayar da abubuwa wanda wannan abubuwan sun ɗauki hankalin mutane. Malam, ɗan rage abin nan. Wannan abubuwan sun jawo wato hargitsewan al'amarin. A maimakon a samu gaskiya, a fahimci gaskiya, sai kawai daga ƙarshe ya koma zagi, ya koma zage-zage da sauransu. Wanda har ga Allah, in na yi amfani da wata kalma wanda ƙila wannan kalman ita yake ganin ta kaman zagi, to ni ba da niyyan zagi na faɗe ta ba, na maimaita kalman da na taɓa jin ya faɗa ma kansa ne. Na zaci kuma yana son kalman ne, na zaci ya yadda da wannan kalman, kalman yabo ne. Ya faɗa da shi da Malam Munir Koza, ya ce mushi, wato kura ko ta yi shargab ta yi mushe, ta wuce ɗan akuya ya tsallaka ta. Sai na tsammaci cewa shi kaman yabo ne a gurinsa a faɗa masa wato mushen kura. Amma wallahi har ga Allah ban faɗa dan na jarraha shi ko dan na ɓata masa rai ba. Hasali ma na ga a wancan zaman Malam Munir ya yi ta ce masa mushen kuran nan fa, mushen kuran nan, kuma na gana murmushi. Amma ni kuma da na yi magana sai na ga ya ɗaga hankali akan magana.
Sai na fahimci ba kalmar mushen kora ba ne ta ɗaga wa shi Malam Asadus Sunna. Na farko, gyare-gyaren da na masa ne, shi ba zai yadda ya karɓi gyara ba. Na masa gyara sun fi bila adadin, wanda wallahi, wallahi, wallahi wannan gyara na yi shi ne don Allah, ba na yi shi ne don na nuna na fi shi ba. Daga zuwa na ya ce gyaran da na masa na farko sai ya lazimta min sai na masa li'irabi. Na ce to habbaza madalla, zan maka li'irabi, marhaban, amma da sharaɗi kai ma zan baka kamar li'irabi. Ya ce ya yarda zai yi li'irabin, daga bisani ya janye, ya ce shi bai yadda ba, a koma kan maudu'i. Aka koma kan maudu'i. Na bashi tambayoyi, na ce amsa min, bambance min itta kaza da ikhtara. Nan ma ya ruɗe, ya zo ya ce dole sai na koma na faɗa masa shi abin da yake so ɗin nan, wannan abin da yake so na abin da yake so ya lazumta ga Shehu Ibrahim ta hanyar ƙwaƙwalwarsa wacce ba ta da idraki. Dan ina ganin wanda bai iya karatu ba da wannan mustawan da wannan haddin irin na shi Asadul Izala, wallahi, wallahi ba Jawahirul Ma'ani ba, ba Kashiful Ilbas ba, ba Rimahu ba, wallahi Hayatul Islami ba zai iya karantawa ba. Hayatul Islam, wannan maganan ba na faɗa ba ne don na jarraha shi. Wannan wato haƙiƙa ce ta ilimi da hatta mabiyansa da suke yadda su zo su ce mu almajiransa ne, mu almajiransa ne, sun san ba malami ba ne. Sun san ba malami ba ne kwata-kwata, ba ya da ahaliya ta ilimi. To amma abin da nake so na isar wa mutane a wannan saƙon, ku kwantar da hankalinku. Wannan mutumin haƙiƙaninsa ta fito wa mutanen duniya dukka sun gani. Kuma zan zo na muku karatu a nan shafin Sarki Zakin, ku biyo ni. Zan nuna muku waye shi. Sannan ni ina ba shi tahaddin a zo a nuna wa mutane waye ni. Ba ina faɗa da alfahari ko cika baki ba. Duk lokacin da aka min gyara zan karɓi wannan gyaran da ƙarfi. Ku zo ma atainakum bi quwwatin waskuru ma fihi. To duk gyaran da aka min zan karɓa da ƙarfi na riƙe, sabila da ni na ɗauki a ma'aradi na da'awa duk abin da na gani darasi nake ɗaukansa domin na gyara fica na na da'awa. Ba wai idan na ga gyara zan tada runto ne, na tada rigima, na tada barahasa da ƙura, na ce dole sai mutanen duniya sun yadda ni malami ba ne. Duk abin da sunana jahili akai zan yadda ni ban san wannan abin ba. Sabila da alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u, ka san wani abu, abubuwan da baka san su ba burjik bila adadi. Saboda haka abubuwan da suka faru ban ji daɗin su ba. Zagin da yayi kuma, wannan zagin ban ji daɗin sa ba, amma kuma na ji daɗin sa ta wani janibi. Janibin shine ya bayyana wa mutane waye shi. Wallahi ni ba zan iya, mashi ma ba zan iya wannan zagin ba, ballantana na raro sunan malamin sa na kurmuta masa a shari'a irin wannan, mashi ma ba zan iya yi ba. Kuma alhamdulillah da ke gaskiya kaifi ɗaya ne. Yaran san da yake cewa wai shi shehi ne, waɗannan gauga'u ɗin, waɗannan sufaha'ul ahlami ɗin su ne yaransa, su suka fara cewa malam da ba a taɓa shaksiya ba, suka ce masa taɓa shaksiya bai da amfani. Saboda haka mai da'awa baya kaushin fishi, mai da'awa baya tunziri. Me Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawli fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Ka yi haƙuri, ka zauna da su, ka duk wautan da za su zo maka ka ɗauke. To amma da farko tun da na zo malam nake ce masa, da kuma sunan da ya fi santa akan kowane suna, Asadus Sunna. Sunan dai nake faɗa masa Asadus Sunna, ina ita ya fi so Asadus Sunna. Kafin na ce in ma ya ce na jarraha shi da kalmar mushen kora, to na faɗa masa sunan Asadus Sunna ya fi so 30. To kamata ya yi kalman Asadus Sunna da nake nanata masa su ceci martaban shehunai na, kar ya ɗura musu ashar. Amma kuma kalma ɗaya da na faɗa masa sunansa da ya saka ma kansa mushen kura, ya tada ira'izan aljanu a kai, don me da a ce masa mushen kura, shi ma ya iya zagi, ya iya ashar, shi ma ya san wanda zai zaga. To Allah Ubangiji ya raba mu da zagi. Kuma a cewa malam Allah ya huci zuciyarsa, amma a ce masa ya zo sarki shafin Sarki Zaki ya saurare ni, maganan na kira, wato maganan wata munafasa ko abin nan ta ƙare, haza khalas. Duniya mai hankali ya gane, wanda kuma dama ɗan runto ne, ɗan dodorudo ne, ya riga da ya san kawai kullu hizbin bima ladaihim farihun. Amma dai a koma makaranta, ina ba shi shawari a koma makaranta, a je a yi karatu. Mu ɗin nan da muke wannan difa'in, ake kawo farmaki muke karewa.
Muna da abin da za mu kai muku farmaki. Mun shagalta da karatu ne da karantar da mutane. Amma daga ranar da muka fara fitar muku da abubuwan da za mu kai muku farmaki, wallahi ba za ku yi bacci ba. Daren ku zai zama muku daren beguwa, wallahi babu bacci. Sabila da haƙa'iq da muke da shi akan abubuwan da ya shafi aƙidar salafiyya, wanda suke da'awan salafiyya da aƙidan wahabiyya da Ibnu Taymiyya, abubuwa ne wanda ya shige tunanin mutum. Amma mu mun zaɓi ɓangare na mu karantar da mutane. Mun zaɓi ɓangare na mu karantar da mutane, mu wayarwa mutane da kai. Har zuwa wannan haddin mutanen duniya sun san duk abin da muke na mayar da martani, ku kuke janyo, ku kuke zuwa mawaƙif ɗin da ba za mu iya yin shiru a kai ba. Ku kuke zuwa wannan mawaƙif ɗin. Saboda haka abin da nake so na rufe da cikin magana na shine, mun gode ma Allah, Allah Ubangiji ya ci gaba da nuna gaskiya, ya bayyana gaskiya, kuma Allah ya ba mu ilimi na tsoron Allah, ya ba mu ilimi mai ikilasi, ya ba mu ilimin da za mu yarda cewa Allah shine mafi sani. Lokacin da muka ga ko da ɗan cikinmu ne ya zo ya ce mana gyara kaza, to mu yarda mu karɓi wannan gyaran mu gyara. Ko ƙaninmu ne, ko almajirinmu ne da mun haife shi a ilimi ya zo ya ce akaramakallahu kaza, to za ka karɓi wannan abu. Abin da zan rufe da shi shine, manya-manyan malaman duniya sukan rubuta littattafai su bayar ma almajiransu su ce ku je ku duba. Almajiransu su da su duba littafin su gyara-gyara a littafin a buga littafin. To wai ashe shi a ilimi fa babu wani gaba gaɗi da zaka zo ka ce kai kawai kiddisi ne, abolo ne, ilahu shi'ir ko kawai kai shikenan duk abin da ka zo da shi kawai shikenan sam'an wa ta'atan. La. Saboda haka na gode ma Allah, kuma na gode wa manzon Allah, na gode ma Shehu Tijjani, na gode ma Shehu Ibrahim, na gode wa duk malaman da suka tarbiyantar da ni na kimanta mai kima, na kimanta mara kima ɗin ma. Duk da cewa sun ce wa man yasna'ul ma'rufa min ghairi ahliha ko yakun hamduhu zamman alaihi wa yandamu, ni dai na maka ma'ruf dan na karrama ka, na ambace ka da sunan da a ƙa'ida wannan sunan haramun ne a faɗa ma irinka. Amma kai kuma sai ka sako da manya-manyan ashar ga manyan malamai. Allah Ubangiji ya shirye ka, Allah Ubangiji ya sa ka gane cewa ba a da'awa da jahilci. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Mu haɗu da ku ya ku ƴan uwana a shafin Sarki Zaki idan mun sa lokacin na ba da dama, sabila da ba mu da chance, muna cikin tarurruka na mauluda da tafiye-tafiye, muna da uzurorin da ya fi ƙarfin mu tsaya mu kula wannan shami ɗore. Kai dai kawai za mu kula sabila da wato mun samu ‘yan uwa da yawa wanda suna intisabi zuwa ga wannan tafiyar na salafiya da suka gano abubuwa kuma suka nuna jin daɗinsu, suka so a daɗa fayyace wa mutane dan su dami ba dan wai mu jazaran a yi ta jayayya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah Ubangiji ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallam.